Jama'a masu kallon daidai wannan lokaci, assalamu alaikum. Barkan ka sake kasance da ku a cikin sabon shiri na Abuja a Yau. Shirin Abuja shine ke zuwa muku ta wannan kafa ta gidan ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shi ne wanda a koda yaushe kan mai da hankula akan al'amuran da suke faruwa a cikin ƙwarin birnin babban birnin tarayya Abuja da kuma kewayensa, wanda kuma wasu lokutan mukan gayyato masana ko 'yan siyasa domin yin fashin baki akan wani al'amari na abin da ya shafi wato rayuwarsu. Wanda kuma cikin iko Allah a cikin shirin mun amshi bakuncin ɗan takarar kansila daga Gwagwalada a ɗaya daga cikin manyan jihohi wanda wato hukumar zaɓe ta sa hali musu wato za su zaɓi a cikinta a wato a daidai a wannan lokaci. Wanda kuma wannan bako matashi ne, sannan kuma shugaban al'umma ne, sannan kuma ɗan takara ne ta wannan jam'iyya a wato a ita wannan jam'iyya ta wato ADPM, wanda jam'iyya ce wanda yake takarar kansila a cikinta a ƙaramar hukumar Gwagwalada. Wanda kuma daidai wani lokaci idan muka je wata lokaci muka dawo, za mu shigo da bakon namu, sannan kuma za mu fara tattauna da shi akan me ji hankalin shi ma wato ya tsaya wannan takarar kansila, sannan kuma me yi tunaninsa ga al'ummarsa. Sunana Yusuf Shehu Lukoro, wanda ko da shi ne kan jagoranci wannan shirin. Kafin shirin namu da ci gaba, ko daga cewa da idan muka da shirin namu zai ci gaba. Cewa masu kallon, barkamu da dawa daga hutun takaitaccen lokaci. Kamar da suna gabata cewa a cikin shirin namu na Abuja a Yau mun amshi bakuncin dan takarar kansila ne daga karamar hukumar Gwagwalada. Wannan kuma ba kowa ba ne illa sai Honorable Shamsuddin Tukur a Abdul. Honorable, muna muka barka da zuwa, da fatan an iso lafiya. A duba da cewar kasancewar kaɗan takara na kansila a karamar hukumar Gwagwalada a ita wannan jam'iyya naka za ka yi takara, masu kallon mu za su dan so su ji dan takaitaccen tarihinka da kuma abin da ya ji hankalinka ka fito wannan takara na kansila.
Masha Allah. Da farko dai, kamar yadda aka gabatar da sunana, Shamsuddin Tukur Abdul, mazaunin Gwagwalada Local Government, FCT. Na fito takarar kansila a ward na Kutunku da ke Gwagwalada a cikin jam'iyyar ADP, Action Democratic Party. Ba don komai ba, don ganin yadda muke zaune matasa ba sa son shiga cikin siyasa, ya sa na ce to ba za mu bar tafiyar tare ba, za mu gwara tafiyar da za mu yi don ba da gudunmuwanmu a matsayinmu na matasa a ƙaramar hukumar Gwagwalada. Ba don komai ba, saboda yanayin yadda muke ganin waɗanda ke shugabantar al'umma babu matasa sosai, muka ga ya dace mu shigo mu kuma don nuna goyon baya ga matasa na ƙaramar hukumar Gwagwalada.
A to duba da cewar wannan takara da ka fito, kai ne a ƙashin kanka kawai ga fasoci a cikin gari ka fito ka ayyana cewa za ka yi takarar kansila a ƙaramar hukumar Gwagwalada, koko al'umma mazaɓar ka ne suke ganin cancantar ka sa suka ce to yana da kyau a koren za ka zo ka taka ka zo ka yi takara wannan jam'iyya?
So kamar yadda aka sani, wani lokaci matashi yakan samu shawara daga matasa. Duba da yadda nike cikin ƙungiyoyi na matasa wa'anda suka bani supporting na in tsaya takarar wannan kujera don sabida samun goyon bayansu na wanda suke so su ba matashi, kuma na samu goyon baya daga matasa na kowane polling unit da na sani a wajajena akan cewar wannan takara tawa suna bani goyon bayan in yi ta. Su suka bani goyon baya har Allah ya sanya na samu primary election a wannan tafiya na ADP.
Wasu za su kalli cewar to wannan jam'iyya naka da za ka yi takara a cikin ta kamar wata jam'iyya ce wanda ba a santa ba. Ba ka ganin cewar rashin sanin jam'iyyar kan sa ma kila ba za a gane wannan takara da kake ba a mazaɓar taka?
To, wasu suna ganin ba su san jam'iyyar ba, amma jam'iyya ce wadda a yanzu haka tana da ɗan takarar wanda ya ci sanata a Plateau State, wanda a yanzu haka yana kan kujerarsa ta sanato.
A Plateau State.
A Plateau State. Kuma wannan party, in ba a manta ba, akwai matashin da ya taɓa hitowa a Kano takarar gwamna, ɗan ƙaramin sauro, wanda cikinta ya fito Sanadiyar fitowar shi sai da ya girgiza Kano ta ansa ta tabbatar har aka san shi a matsayin ɗan takarar gwamnan jihar Kano.
Wa kenan?
To, wani wanda ake cewa ɗan ƙaramin sauro, ina ganin Sha'aban Sharaɗa ya fito cikin wannan fati kuma ya girgiza ta har ma mafi akasari aka santa a arewa.
Sha'aban Sharaɗa. Wato ya ba da kafasi.
Ha ha. To, wannan yana ɗaya daga cikin abin da mutane ba su sani ba. Fatin nan fati ne wanda gaskiya ba a san shi ba, amma dai idan aka ga wa'anda ke takara cikin shi, to akan samu population mutane da suke supporting. Kuma insha Allah ba wai ba a san fatin nan ba ne ba, a'a, mu mun san cewar fatin nan yana da ƙarfi a arewacin Najeriya, duk da dai wannan ɗan takarar sanata namu da ke Plateau, South na Plateau, so ina ganin shi kanshi zai tabbatar da cewa wannan jam'iyyar na cin zaɓe.
Na'am, to duba da cewa za mu kalli ka fito takarar kansila a mazaɓarka, me ya ja hankalinka wato har ka tsaya ka tsayo kana ganin cewar in Allah ya baka wannan kujera kana da wani tanaji ga mutanen mazaɓarka? In kuma kana da shi, menene za ka musu in Allah ya baka wannan kujera?
To, kowa sanin kan shi ne ita kujerar kansila ba ta da wani abu da take iya yi illa ɗaukan koke ta kai wa ciyaman don neman mu al'umma mafita. To amma idan ake so a fara siyasa, akan fara daga kansilo, saboda ita kujera ce wadda take neman wa al'umma bukatunsu ga wurin shugaba na karamar hukuma. So mu abin da muke ganin za mu iya yi shine a yaushe mukan so mu ji kukan al'ummanmu domin mu kai a ba su mafitan abin da suke nema. Wannan shine dalilin da ya bani ƙwarin gwiwa na fitowa takara, saboda in yi ƙoƙarin nuna wa shugaba barakar da al'umma suke ciki na wanda shi bai sani ba, amma mu da muke kusa da al'umma mun sani. To wannan dama ce ta wadda ta sa na hito takarar kansila, domin da wannan kujeran ce za ka samu daman ganin shugaban karamar hukuma don tabbatar mashi da abin da al'umma ke buƙata.
Na wasu za su kalli cewar a duk lokacin da aka ce ga kansila, sai zamanto wani mutum ne wanda yake abin tsana, abin kyara cikin al'umma, wanda wasu ma suna kallon cewar bai iya magance buƙatar sa, ballantana kuma takin da zai iya magance a wato buƙatar wasu. Wani tsari kake da shi domin ganin cewar Allah ya baka wannan nasara, al'ummar ka san cewar eh lallai kai kansila ne wanda yake ka sha bamban da sauran kansiloli?
To, kamar yadda nake ta magana, mu dai 'yan majalisa ne. Idan muka ci zaɓe a matsayin kansila, mun zama 'yan majalisa ne na ƙaramar hukuma. Kuma idan aka yi duba za ku ga shi kan shi 'yan majalisar jiha, in ya ci zaɓen kujerar shi ta majalisar jiha, za a ga cewar abin da yake kaiwa shine koken a yi ma al'ummar shi aiki. To mu ma a matsayinmu na kansiloli, idan Allah ya sa muka ci, babu abin da ya wuce illa duk sadda muka je mu sanarwa da ciyaman cewar al'umma suna da bukatan wasu ayyuka da muka ga ya dace a yi masu.
Na'am, duba da cewar ita mazaɓarka a daidai wannan lokaci, in Allah ya baka dama, wasu irin abubuwa ne kake ganin cewar ko da koke za ka kai ma ciyaman na lokacin nan Allah ya yi ya baka wannan zaɓe, irin abin da ya shafi walwalan jama'a, wasu kamar wani matsaloli ne mazaɓarka take fama da su a daidai wannan lokaci?
So ni a inda nike zaune, mazaɓata ce wadda na fito takarar kansila a cikinta. Duk wani ƙalubale da muke fuskanta ina gani, amma mafi abin da ya sa na hito wannan takara don ba da gudunmawa a cikinta shine har da rashin samun yara zuwa makaranta, domin
Wato akwai cincirindo da yara wanda ba sa samun damar zuwa makaranta ba saboda rashin wadatuwa na iyayensu.
Saboda rashin wadatuwa na iyaye. A matsayina na wanda nake neman wannan kujera, idan na ci, babu abin da nan yi fighting a kai kamar yadda za a ɗauki yara makaranta da zuwansu da kula kuma da
Wato Allah ya baka wannan kujera, za ka yi ƙoƙarin ganin cewa an magance wannan matsala mazaɓarka.
Insha Allahu ina da wannan hope ɗin, dan ko a yanzu ina da wa'anda na ɗauka nike yi ma Biyan kuɗin makaranta firamare daidai ƙarfina, ni kaina dai in an kawo mani list ɗin zan ma san ma guda nawa ne. Domin ba ni da gurin da ya wuce.
Wato Tun ma kafin maganan ka tsaya takarar kansila, kana ba da tallafi ta wannan ɓangare.
Tun kafin in tsaya. Ai ni ina cikin ƙungiya guda biyar wadda kowace a cikinta babu abin da muke nema a cikinta illa mu yi amfani da abin da muke da shi mu taimaki yara da matasa. Don haka wannan abin da na gada ne nike kuma yi. A duk wanda ya san Gwagwalada ya san ƙungiyar Hausa Fulani wadda take Gwagwalada, ba abin da take da shi illa ta taimaki matasa ta kuma samu yaran da ba su da ƙarfi iyayensu a sa su makaranta. Sannan duk wanda yake Gwagwalada ya san wata ƙungiya da ake ce ma Shayi Youth Development Initiative da ke unguwan Azara, ita ma muna cikinta. Aƙalla muna da wa'anda muka ɗauki nauyin karatunsu daga firamare har zuwa secondary, wanda aƙalla sun kai mutum 150, wanda kuma duk matasa ne ke ɗaukan ɗawainiyan karatunsu da uniform ɗinsu da littattafansu, illa kuma kawai mu rinka zuwa muna ziyartar iyayensu akan cewar yaran nan su ci gaba da zuwa makaranta, saboda babu naira iyayensu, babu wani abu da za su kashe masu a makaranta, mu ne muke ɗaukan wannan nauyi. To wannan ya bani ƙarhin hitowa takarar kansila don ƙara haɓakawa. Ina son mutane su duba su ga cewar babu abin da ya dace ɗan siyasa ya maka wanda ya wuce sa yaron ka ya je makaranta.
Na'am. A wasu sauran jam'iyyoyin da suka fito takara, a kowanne suna kallon cewar a wato sun fi ka cancanta, wasu magoya bayan suna kallon cewar kaman wato waɗancan 'yan jam'iyyan za su zaɓa. Kana kallon cewar kana da kyakkyawan fahimta da kuma tabbaci akan magoya bayan ka lalle za su iya mara ma bayan da yake za ka yi doke waɗancan?
Alhamdulillah, ina da hope, ma'ana ina da tabbaci da ƙwarin gwiwa.
Ƙwarin gwiwa.
In dai al'umma za su duba su bi record ɗin mutum, ma'ana su bibiyi zamantakewar shi da al'umma da tarihin shi, to ina ganin zaɓen shugaban da zai taimaki 'ya'yanka ba zai baka wahala ba. Don haka ne ma yasa mu idan ba a san fatin mu ba, to an san mu, sai a bi sanin mu don sanin mun cancanci mu yi shugabanci ko ba mu cancanta ba. Domin yanzu a matsayina a Gwagwalada ni ne chairman Panteka Association, wanda a cikinta in aka binciki meye na kawo daga cikin samun mulki na na wurin zuwa yanzu, za a tabbatar da cewa na ɗaran ma kusan wa'anda suka yi shugabancin guda uku a cikinsu na abin da aka samu.
Wato an samu sauye-sauye da ci gaba sosai.
Ba ƙarami ba.
Na'am. A to duba da cewa za mu kalli ka fito takara a ƙaramar hukumar Gwagwalada a mazaɓar da a wato kake takara. Wai ɗan takarar ku na ciyaman na ƙaramar hukumar Gwagwalada a ita wannan jam'iyya?
E to, ita wannan jam'iyya ta ADP tamu, ɗan takarar ciyaman ɗinta shine Comrade Abubakar Shabobo, wanda kusan shine ya riƙe shugaban union na Gwagwalada gaba ɗaya. Tsohon ma'aikaci ne kuma ya riƙe mukamai da yawa a Abuja da kuma Gwagwalada, wanda wannan mutumin ba bako ba ne ba ga al'ummar Gwagwalada. Duk wanda ya san wane ne Comrade Abubakar Shabobo ya san wane ne shi, kuma ya san wane gudunmuwa ya bayar ga al'umma tun ma ba hitowan shi takarar na ciyaman ba yanzu. Saboda haka mu 'yan takarorinmu na jam'iyyar mu mutane ne da ke son su taimaki al'umma, ba mutane ne da suke so su ɓata tarbiyyar al'umma ba. To don haka mu ba mu da wani abun faɗi illa mu cewa mutane su bi tarihi na 'yan takarar jam'iyyar mu ta ADP don tabbatar da sahihin cewar wa'annan shugabannin sun cancanci shugabanta al'umma ko ba su cancanta ba.
A so dama 'yan takarkaru, musamman irin naku na ƙananan jam'iyyun nan, ana kallon cewar za a ganin ku a kafafen wato watsa labarai kuna babatu, Magoya baya su fito su zaɓe ku ai kaza. Kwatsam kuma lokacin zaɓe ya zo sai a neme ku a rasa, lokacin da ake zargi ko zato kamar jam'iyya ko mai mulki ko wanda take da ƙarfi ta siye ku. Kai ma kana da irin wannan tunanin?
To ai shi yasa muke cewa a bi tarihi. Mafi akasari abin da ke sa mutane na zaɓen irin wa'annan mutanen da in sun ci ba sa tare da su, kusan ba su san ma su wane ne ba. Already sai siyasa ce ta zo suka san al'umma. Amma mu a bi tarihi a san cewar mu dama na cikin al'umma ne, kuma muna da shugabanci da muka riƙe, wanda kuma duk da haka ba mu bar al'umman da muke da su kafin mu samu wannan shugabancin ba. To wannan shi zai nuna mana cewar za mu iya yin ƙoƙari ga al'umma, ba za mu guje su ba idan Allah ya sa mun zama shugabanni. A daina daidaita mu da wa'anda dama su can an san su 'yan siyasa ne, kuma dama can an san su mutane ne da in sun ci ba sa cikin mutane. Domin wa'anda suke mulki yanzu ba ɗaya suka yi ba, kusan sun maimaita ne. To an dama an san halinsu, kuma sun yi na farko cewar sun gaya ma mutane cewar suna tare da al'umma. To ai sun yi na farko, an kuma gama wannan tenuwan, sun ga halinsu kuma suka sake zaɓen su.
Na'am, to duba da cewa za mu kalli cewar jam'iyyar APC take jan ragama a karamar hukumar Gwagwalada, akwai hasken da kuka gani za ku iya banke ta akan dukkanin kujerun da take kai a yanzu, ko kuna ganin cewar tambayan da muka a baya shine zai faru, kawai dai kun zo kuna rakawa ne don ku mara musu baya?
To ai al'ummar Gwagwalada ita za ta shaidi shugabancin da aka yi mata na APC. Domin
Wato sun yi ayyuka barkatai.
Abun a waje yake. In sun yi aiki ma, al'umma ne alƙalanta. Idan kuma ba su yi ba, al'umma ne alƙalanta. Mu da abin da za mu ce, al'umma su bi tarihi don gano wa'anda ke son ci gabansu ba wa'anda ke danna ci gabansu ba. Kowa sani cewar ba a taɓa samun ciyamomin da aka maka ma kuɗaɗe don yi ma al'umma aiki ba kamar wa'annan ciyamomin da suka gama mulki. Amma dai a Gwagwalada tana ɗaya daga cikin wadda take ta biyu akan wadda ake turo ma kuɗi a Abuja.
Masu nauyi.
Masu nauyi. Domin mu mun sani cewar kuɗaɗen da ake turo ma Gwagwalada, bai kamata a ce a cikin garin Gwagwalada ma akwai wata hanya wadda ba a shinhiɗa makwalta ba. Amma sai gashi babu wata hanya guda biyar da wannan ciyaman da ke ci yanzu zai nuna ya ce ya shinhiɗa kwalta a jikinta.
Ba kallon kamar shi Honorable Abugiri, ciyaman da ke ci a yanzu, ba ayyukan da ya ba ne al'umman Gwagwalada suka ƙara zaɓo shi har ya zo gashi nan a mataki na biyu?
Ba shi ba ne. Hujja na kuwa shine bayan ya yi ciyaman tenuwa ɗaya, sai da ya hutun shekara 6 bai dawo ba.
Yana ina?
Yana gida, wani ne ya yi mulki ya maimaita.
Ok, a wajen rantsuwa dama ba shi aka rantsar ba?
A lokacin da ya tenuwa ta farko, a lokacin wani fatin ya kada shi, bai koma ba. Wannan fatin da ya kada shi sai da ya yi sau biyu ya gama tenuwan shi, sannan Allah ya sa ya dawo, shi kuma al'umma suka zaɓe zaɓen shi. Amma dai su sun sani, sai dai inda yake shi dan adam a fannin siyasa mai mantuwa ne, abin da ya wancan ɗin ƙalubalen da bai kamata a sake zaɓen shi ba ne aka sake zaɓen shi. Domin mu duka an yi shi muna nan, kuma duka da mu aka yi, da mu kuma aka yi yawo, da mu kuma aka san abin da aka yi alkawarin za a yi ba a yi ba.
Oh, da kuwa aka kawo gwamnatin?
Da mu aka kawo gwamnati.
Yanzu bukatan ku ne bata biya ba kuka juya mata baya?
Bukatan al'umma ne bata biya ba, muka zame don neman ma mutane mafita, muka hito takara a wani fati.
To amma duba da cewa za mu kalli cewar yanzu shine ciyaman na karamar Gwagwalada a zagaye na biyu, baka ganin cewar a inda al'umman Gwagwalada su da shi ba za su kara ba shi dama ya dawo zagaye na biyu ba? Sannan kuma gashi yanzu ya doshi karken wa'adinsa, karfa ba baki al'umman Gwagwalada su kara ba jam'iyyar APC ba dama.
To ai ga su dai ga wayan takara. Ni a koda yaushe abin da zan ce al'umma, ga ku ga wa'anda za su mulke ku. Kada wani ya zo ya yaudare ka, ba shi da record mai kyau a rayuwa, saboda ya baka wasu kuɗin da zaka kashe ka zaɓe shi. Ni ina tunatarwa da al'umma Su ƙyale jam'iyya. Idan jam'iyya ta kawo mutumin ƙwarai, su zaɓe shi. Idan jam'iyya ba ta kawo mutumin ƙwarai ba, su duba wata jam'iyyar da mutumin ƙwarai yake cikinta su zaɓe shi. Kawai mu abin da muke so, al'umma su zaɓan ma kansu shugabannin da za su taimaki 'ya'yansu, ba su zaɓo al'umman da za su ba su kuɗi su kashe musu zuciya ba. Mu wannan abin da muke ta ƙara tunatar da al'umma kenan. Mun hito wannan takara ne ba don mu tara kuɗi ba. Abin da duk muke samu yanzu ya ishe mu mu ci mu ƙoshi. Duk dai akwai gudunmuwan da muke so mu ba wa al'umma ne. Idan muka samu wannan shugabanci, muna so mu ba al'umma ne gudunmuwan da za ta tsira gaba.
Na'am, Honorable Shamsuddin, duba da cewar za mu kalli ka fito takara a mazaɓarka a ita wannan jam'iyya ta ADP. A wannan mazaɓa taka tana da ƙabilu da al'umma mabambanta. Idan Allah ya sa ka kai ga nasara, kowane ƙabila kana kallon akwai wani tanaji da kamai za ka ɗauki matsalarsa domin ka je gabatar da shugaban ƙaramar hukuma ya ji wannan koke nasu kuma a samu musu mafita?
Babu abin da ba za mu iya yi ba in Allah ya kai mu wannan nasara. Mu wannan jam'iyya inuwa ce ba ta kyamar kowa. Wannan jam'iyya inuwa ce ba ta kyamar kowa. Idan ta ci, kowa nata ne, za ta taimaki kowa. Don haka babu wani wanda zai zo wannan jam'iyya in ta ci zaɓe wanda ba za a kai kokenta ba akan abin da yake damunta. Saboda haka mu wannan jam'iyya ba mun yi ta ba ne don wasu kalilan ɗin al'umma. Wannan jam'iyya ce ta al'umma gaba ɗaya. In ta ci, za ta yi ma kowa ne, za ta kai koken kowa ne da ke da problem na abin da local government za ta yi mashi. Babu wanda za mu ware. Saboda haka wannan tafiya ce ta inuwa ba ta kyamar kowa. A Hausa in an ce inuwa ba ta kyamar kowa, har da wanda ma baya wanka, har da wanda ma bai da hankali, duk za ta ɗaukan mashi haƙi.
A to duba da cewar a baya kai ta maganan cewar in Allah ya kai ku ga nasara za ku inganta rayuwar matasa kuma za ku ɗauki kokensu domin ku kai ma shugaban ƙaramar hukumar, Allah sa kun yi ga nasara. Ban ji ka ambato iyayenmu mata ba, ko su banda su ne?
To ai mu 'yan majalisu ba mu iya aiwatar da komai sai dai kai koke.
Eh, koken nasu su ma ba za ka yi ba?
To ai muka ce duk wanda ya kawo mana koke za mu kai. Kaga ba mu hiɗi jinsi ba yi. Duk wanda ya kawo mana koke za mu kai.
Amma yanzu an faɗi jinsi ya za su ji daɗi.
To ai babu abin da ya ba da gudunmuwa kamar mata. Mu ai mata ma su ne abin da ya mu ba gudunmuwa 100%. Domin su ne wa'anda ake bar ma 'ya'ya, su ne wa'anda ake tunanin za su ba 'ya'ya tarbiyya. Don haka in ba mu taimaki mata ba, ai tafiyan ba za ta yi kyau gaba ba. Mata su ne abin da ya kamata mu ba gudunmuwa a kansu. Da matasa da mata su ne wa'anda al'umma za ta gyaru ta ƙarƙashinsu. Don haka su ne wa'anda muke ƙoƙarin duk abin da ya taso na abin da ya shafe su, ba za mu yi rauni da gwiwa, za mu ruga mu kai.
A mutum bayan da aka gudanar da wato taron fitar da 'yan takarkar wanda Allah sa ka ga nasara, daga wancan lokacin zuwa yanzu, shin akwai wani darasi da ka koya akan neman wannan kujera da kana kallon abin kila da kafin ka shigo abu ne mai sauƙi, amma yanzu wanda da ka shigo sai ka fahimci abin kila ba haka ba ne wajen hudda da mutane ko kashe kuɗi, ko kuma hasali na ga kwanan nan hukumar zaɓe ta fitar da sunayen takara, sunanka ya fita ko an canza da noni?
Eh, ni ban samu matsala a jam'iyyance ba, domin ni sun neme ni ne in zo saboda suna ganin sun bi tarihi na, sun gane cewar ni ina ɗaya daga cikin wanda nike bayar da taimako ga gudunmuwa ga matasa. Wannan yasa suka kirawo ni akan za su bani dama na in zo neman wannan kujera a wannan fati na Action Democracy Party, na in ba da gudunmuwa ta da suka bi tarihi na suka ga ina yi na bayar da gudunmuwa. Sannan mun yi primary election, alhamdulillahi. Ni a lokacin ma na samu automatic ticket ne a lokacin primary election, ba ni da ɗan takara a primary election a mazaɓata.
Wato ka samu tikitin kai tsaye.
Na samu ticket ga kai tsaye. To don haka ni ba abin da zan ce sai godiya ga Allah Maɗaukaki, kuma sai ga shi Sunayenmu ya fito final list a INEC, wanda wannan ma wani dama ne da ya ƙara bamu cewa Muna da nasara a kai, domin akwai fatin ma da ma sun yi hidindimu, sun kashe kuɗinsu, amma babu ma list ɗin fatinsa a cikin final list ɗin nan na takara.
Wata nasara ce. Na'am. A to shi tun daga lokacin da ka fito takara zuwa yanzu, akwai wata ƙungiya ne da ke tallafa ma, koko wani mutum, koko mutanen da suka turo ka su suke tallafa ma, koko duka dai ana taimakon juna?
Eh to, ni a wannan tafiya dai na samu
To honorable, kafin ka ci gaba za mu dan je hutun daga lokaci, sai ka dan sha shayi, idan muka dawo za mu dora. Masu kallon mu, kuna ta sashen Hausar Kaftan TV a cikin wannan shiri ke za mu ka daidai wannan lokaci na Abuja a Yau, a yayin da muka amshi bakuncin dan takarar kansila daga karamar hukumar Gwagwalada a jam'iyyar ADP, wato Honorable Shamsuddin a Tukur Abdul, dan takara ne na jam'iyya a dan takarar kansila ne a jam'iyyar ADP. Kun ga inda tattauna namu ta fara da shi, wanda kuma da yawan lokaci za mu je hutun lokaci, idan muka dawo shirin namu zai dora. Tujawa masu kallon, barkamu da dawa daga hutun takaitaccen lokaci, yanzu kuma shirin namu zai dora. Honorable, barkanmu da dawa daga hutun takaitaccen lokaci. Ina kallon kafin kan mu je hutu na yi maka wata tambaya, za ka iya ci gaba.
Eh to, ka yi tambaya ne akan
A to, duba da cewa za mu kalli a ita wannan jam'iyya da ka fito takara ta wato ADP, har ka bada misali akan cewar a zaɓen da ya gudana shekarar 2027 akwai tsohon dan majalisar wato wakilai daga jihar Kano, Honorable Sha'aban Sharda, wanda ya yi takarar gwamna a cikin ta, kuma kawo misali akan cewar akwai sanatan da ya takara a ita wannan jam'iyya wato a jihar Plateau. Kuna ganin kuna da yaƙini zaɓen da ke tafi da shekarar 27 wannan jam'iyyar za ta kawo muku shugaban ƙasa?
To ai ita jam'iyya in ta fara cin zaɓe, to ai ina ganin dama kowace jam'iyya kusan ta fara da haka ne. Tunda har muka ga cewar ma muna iya cin sanata, to ai ina ganin an kusa zuwa inda za a ce din za ta iya cin shugaban ƙasa din. Don haka muna da hope a kai, muna da sa ran Ƙwarin gwiwa 100% na cewar idan lokacin zaɓe ya zo 2027 za mu iya samun nasara a takarar shugaban ƙasa, kamar yadda kowace jam'iyya ke take da tabbacin cewar za ta iya cin zaɓe.
ƙwarin gwiwa.
Mu ma muna da wannan tabbacin za mu iya cin zaɓe.
Na idan aka zo aka fafata wannan zaɓe na kansiloli da ciyamomi a ƙaramar hukumar Gwagwalada, sai Allah ya sa APC ta ci zaɓe, kuna da shirin zuwa kotu ko za ku rungumi kaddara?
A'a, ai mu jam'iyyar mu jam'iyya ce da ke ba wa al'umma dama. Mu idan yanzu kowane fati ya ci, ba za mu je kotu ba.
Na'am, za ku rungumi kaddara.
Domin duk abin da zai sa mu je kotu din, duk mun wuce shi. Saboda haka ba mu da wani tabbaci dai, muna dai sanarwa da al'umma cewar su bi tarihi dai su zaɓi wanda za su mulke su.
To yanzu kenan ya nuna cewar kamar dai dama jam'iyyar APC kuke mara ma baya.
Yin hakan mai da tabbacin hakan ba shi ke nuna dama APC muke mara ma baya ba. Watakan ni ban ga mafita ga fatin da ke kai ƙara akan wani fati ba. Ni ban taɓa ganin mafita ba akan haka, illa ma yana ɓata zumunci, yana ɓata yadda, Da alaƙa da zamantakewa.
alaƙa da zamantakewa.
Saboda haka mu fatin mu baya da wannan abun, domin ita siyasa ba an yi ta dan gaba ba ne. To mu ba za mu kai kotu ba, kuma mun ce ba za mu kai kotu ba, ba ya tabbatar da mun mara ma wanda ya ci baya ba ne ba. A'a, wannan shine aƙida mai kyau wanda zai sa mu samu record mai ƙarfi ga al'umma.
A to, duba da cewar za mu kalli ita karamar hukumar Gwagwalada, karamar hukuma ce wanda take ɗaya daga cikin manyan ƙananan hukumomi da ke nan cikin ƙwarar babban birnin tarayya Abuja. Shin baya ga ita karamar hukumar Gwagwalada, duka sauran ƙananan hukumomi guda biyar ɗin jam'iyyar ku tana da 'yan takarkarin kansala da kuma ciyamomi?
Duka local government shidda na Abuja, Kowanne muna da ɗan takarar ciyaman a cikinta. Kuma duk wanda yake wata local government da ke Abuja ya san, in ya duba zai ga cewar muna da 'yan takara na wannan fatin ADP. Kowace local government guda shida a Abuja muna da ɗan takarar ciyaman da kansuloli a cikin wannan fati.
Wanda dukansu a hukumar zaɓe ta fitar da sunayen, za a je a fafata?
Dukkansu sun fitar da sunayensu, final list cewar 'yan takara.
To yanzu misali zaɓe ya rage kila bai saura 'yan kwanaki 3 ko sati ɗaya ba. Idan jam'iyyar APC ta nemi da ku mara mata baya, kuna shirye?
A'a, mu ba mu mara ma wata jam'iyya baya. Mu dai abin da muka nuna, jam'iyyar mu ta fito takara ne kuma ba za ta janye ba ma wani ba. Amma dai ta yadda da cewar duk wanda ya ci za ta mara mashi baya akan cewar ya ci zaɓe, ba za ta kai kotu ba.
Wannan shine fahimtar ta.
Wannan shine fahimtar mu.
Na'am. A to idan muka ƙara koma baya na abin da ya shafi a shi wannan takara da kake a jam'iyyar a wato ADP na kansila mazaɓarka da ke a wato ƙaramar hukumar Gwagwalada, tun kafin ka fito wannan takara, wani abu ne ka fi nazari a mazaɓarka wanda kake kallon cirin Allah ya baka wannan dama ko fiye da wannan dama, dama can ya ji mai na damun ka zuciya?
Kamar yadda na yi magana a baya, na ce ni abin da ya fi damuna, babu abin da ya fi damuna kamar rashin zuwa yara makaranta. Ni idan ina ganin yara ba sa zuwa makaranta ya fi damuna sosai sosai fiye da komai. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da nake so in na samu wannan damar in sa yara makaranta. Ni ko da albashi na zai zama shine kuɗin da zan sa yara na makaranta, ina da wannan gurin na yara da ke yawo ba makaranta su shiga makaranta. Wannan shine.
A to amma muka koma muka kalli gwamnati take ci ƙarƙashin jagorancin Honorable Abu Giri, ana kallon cewar ɓangaren ilimi gwamnatinsa wato ta samar da ta fifita harkan ilimi, sannan kuma ɓangaren harkan tsaro ta tsaya ta yi mana jin ƙoƙari, ta kuma samar da hanyoyi, sannan kuma ta samar ma da matasa a wato ayyuka. Kana kallon wannan gwamnatin bai ci a ce waɗannan abubuwan da ta yi ko kuma take kan yi ba, tun da wa'adin mulkin ta bai kare ba, ya kamata a ce a jinjina mata ba?
To al'ummar Gwagwalada ita ce shaida abin da wannan gwamnatin ta yi masu. Idan mutane suna da mantuwa, ai su tuna. Ni ina jin ba a taɓa yin abin da ya gurɓatar da karatun yara ba kamar wannan mulkin da aka yi na APC, saboda a lokacin shi ne yajin aiki ya dinga shiga makarantun gwamnati na local government a Gwagwalada, wanda sanadiyan wannan akwai yara da yawa wa'anda ba su samu ƙara komawa karatunsu ba.
Zuwa wannan lokaci.
Ya ruguje.
To amma ga matsala ce wanda yake ba kaɗai ta Gwagwalada ba, gaba ɗaya FCT ne.
To aini ina ganin idan aka ce UBE tana under local government ne, kuma local government ita ke biyan su, don haka ba babu ba ne abin da suka nema a basu lokacin, ba wai babu ba ne ba, akwai shi a ƙasa. Kaga hanya ce ta ruguzarwa da yara makarantar su.
Shi ne ce ma ba kallon matsala ce wanda ta shafi wato FCT gaba ɗaya, ba wai ƙaramar hukumar Gwagwalada ba, tunda misali duk ƙananan hukumomin nan gaba ɗaya guda shida duka lokacin da yajin aiki sun tsunduma yajin aiki.
Shine nake magana, me ya haɗa UBE da state? Me ya haɗa tank cleaning da state? Ni ina ganin wannan local government ce ke cin gashin kanta.
Wato a fahimtar ka wannan gazawa ne daga ƙananan shugabannin ƙananan
Gazawa ne daga ƙananan hukumomi, gazawa ne, domin duk abin da za ka samu ƙaramin abu a local government wanda talaka ke amfani da shi an tafi yajin aiki, ba ka san yawan al'umman da za su shiga damuwa ba. Wannan gazawa ce ta chairman, ba gazawa ba ce ta state. Wannan shine.
A to duba da cewa za mu kalli a wannan takara da kake yi wanda al'umma suka zaɓo ka, kuma a ƙarshe dai wanda kana yin takarar kansila ta wannan jam'iyya a wato ta ADP, idan Allah ya sa ka ci wannan takara na kansila kuma ka ƙare, nan gaba ko wata kujera da kake hari?
To, ka san shi ma ita ma wannan kansila ɗin ban san zan samu tiket ɗin ta tsayawa takararta ba. Watakan kamar mutum na zaune ne a ce zo ga wata dama ta samu, sai kuma ta samu. To don haka idan akwai Buƙatar watan kujerar ba za mu iya cewar yanzu ba. In Allah ya sa mun ci wannan ɗin, idan gaba ta kai, ba za mu iya cewar za mu nemi wata kujera ko ba za mu nema ba. Wannan wani kuma al'amari ne na wanda ba zan iya faɗin shi yanzu cewar zan iya ko ba zan iya ba.
Wato al'amari na Allah, sai lokaci yayi.
Yawwa, wannan shine.
Eh, to amma misali in ka gama, mutanen ka suka cire kayan ban ƙwazo, sai suka ce ka je ka nemi kujerar ciyaman, kana da ra'ayi ko dai a bari sai lokaci yayi?
A'a, ai dama al'umma ita ke sawa, in ta ce ka yi, ka yi.
In ta ce kakka yi.
In ka ta ce ka yi, to kar ka yi, domin dama ita al'umma ita ke zaɓe, kuma ita za ka mulka. To don haka gudunmuwan al'umma ai ina ganin abu ne mai kyau, duk wanda ke tunani ya anshe shi. Don haka idan na gama kansila, Allah ya sa na ci kansila, na gama, sun nemi cewar yana da kyau in fito ciyaman ɗin ma, ai ina ganin qualification ɗina ya cancanci in fito ɗin, kuma zan fito.
A to idan muka bar karamar kuma muka zo matakin jiha, ana kallon ministan birnin tarayya Abuja minista ne wanda yake baza capacity na wajen wato yin tituna da gadoji, da kuma yana bin ƙananan hukumomi har da karamar hukumar ta Gwagwalada, yana fafata ayyuka. Ana kama wannan da kai dan adawa ne, kana kallon wannan minista ya cancanci a ce an yaba mushi?
Ha, to ai yanzu shi wannan ministan ai ba maganan wai fati ba ne, shi ya burge kowa ma. Domin shi ai ya yi ma al'ummar da za su amfana ne a ƙasa an gani. Don haka shi ya yi ma ƙasa ne, ba wai ya yi ma fati ba ne. Shi abin da ya yi, ya yi ma duk wani wanda yake mutum ne ɗan Najeriya. Saboda haka ayyukan shi ya shafi kowa ne, ba ya shafi APC kaɗai ba ne.
Na'am. Eh, ma'ana kaya ba koko dai kana kallon?
Ai to ni kaina tunda ina amfana, na yaba mashi sosai sosai kan abin da ya yi ma Abuja gaba ɗaya.
Yanzu a ƙaramin hukumar ta Gwagwalada akwai aikin da ka taka ka gani wanda shi yayi?
A'a, ai ina jin in ma akwai local government ɗin da ta samu aikin minista, ai ina jin ba kaman Gwagwalada.
Eh?
Gaskiya da yanzu wanda bai san Gwagwalada ba, in ya shigo yanzu Gwagwalada zai gane cewa an yi aiki a Gwagwalada.
Wato wannan nasarar da ya samu ne tare da ƙarƙashin jagorancin shugaban hukumar Gwagwalada kenan.
Ba za mu iya a cewa haka ba, domin aikin minista kamar aikin gwamna ne, aikin state ba aikin local government ba ne. Shi allocation ɗin shi yana zuwa. Saboda haka shi ma kuma state minister allocation ɗin shi yana zuwa. Kuma wannan aikin state ne, ba aikin local government ba ne. Don haka babu wani maganan jajircewar ciyaman a cikin wannan aikin na minista.
Na'am, to a daidai wannan gaba, me kiranka ga al'ummar mazaɓarka?
Al'ummar mazaɓa ta, kira na gare ta shine kamar yadda nake faɗi, duk wanda za su zaɓa su yi binciken waye za su zaɓa. Domin idan suka sake suka ce idan sai ya rufe ranar zaɓe, ba su san wa za su zaɓa ba, fati kawai aka sa su su zaɓa, to za su zaɓo mutanen da ba za su kula damuwarsu ba, kuma ba za su bi biyan buƙatar damuwarsu ba.
Na'am, so da dama ranar zaɓe ko ana gobe zaɓe, 'yan siyasa suna amfani da wasu 'yan dabarbaru, musamman iyaye mata, a riƙa bin su gida-gida ana amshin katin zaɓen su, ana ba su ɗan abin da bai taka karya karya ba. Akwai wani kira da kake da shi gare su?
Akwai kiran da zan yi ga mata. Mata iyayenmu, kuma aka ce in ka ga ɗa na gari to ya mori uwa. So ni ina ganin mata kada su sake su shiga cikin irin wannan hayaniyan na a zo gidansu a ba su wani abu a ce su zaɓa. Domin duk wanda ya ce maka babu rami ka zo ka tsallaka a makance, to me ya kawo maganar rami? Duk wanda zai baka kuɗi ka ya ce wai ka zaɓe shi, to ai ina ganin kai kanka kai makanka lissafi cewar wannan mutumin ba mutumin da ke son ci gaban ka ba ne, ba mutumin da ke son ci gaban iyalanka
Na ba daidai wannan lokaci hukumar zaɓe ta fitar da sanarwar cewar dukkanin wanda bai da katin zaɓe, ba mamaki a lokacin da aka yi na baya shekarunsa bai kai ba kamar da dokan ƙasa ta sa hale, kila kuma wani nashi ya bata, wani kuma nashi ya lalace. A yanzu dai ta ba da sanarwar guraren da je a yi wannan katin zaɓe. Me kiran ga al'umman karamar hukumar Gwagwalada domin ganin cewar dukkan wani masoyinka ba wani zai gwada maka soyayya ta hakika tamkar a ce yana da katin zaɓe wanda a ranar zaɓe zai je jangwada maka?
In ya zamanto bai da shi, duk soyayyen da yake da shi wato ta zamanto a baki. Me kiran ka ga al'umman ƙaramin hukumar Gwagwalada akan da zai sai katin zaɓe?
So ni a ƙaramar hukumar Gwagwalada, alhamdulillahi mun yi ƙoƙarin yadda muka sanya wasu daga cikinmu da suke wayarwa da al'umma kai akan mallakar katin zaɓe. Tun ma lokacin INEC bata turo kuɗi ba, mun yi iya bakin ƙoƙarinmu, mun bibbi ƙungiyoyi har na wa'anda ma suke tunanin su ba 'yan gari ba ne, sun zo nema ne za su koma. Duk Allah ya sanya muna wayan masu da kai suna yin katin zaɓe. Dan ina ganin yanzu a Gwagwalada dai kam ban tunanin akwai wata local government da ake sanya mutane na yin katin zaɓe kamar garin Gwagwalada. Kuma alhamdulillah muna ganin nasara, mutane na zuwa yin katin zaɓe matuƙa. Ƙungiyoyi kuma duk ana sanarwa da al'umma suna zuwa suna yin katin zaɓe. Kuma wannan katin zaɓen a mu dai a yanki na, ko in ce mazaɓata da na hito takarar kansila, gaskiya al'umma ne wa'anda suke da ƙoƙari wajen tafiya katin zaɓe, kuma muna gani suna zuwa suna yin katin zaɓe.
Na'am, ba ga ganin kila ko matsalar na'ura ko wani tutsu bai ba su ciwon kai na yin katin zaɓen?
Eh to, wannan kuma daga na'ura ne, amma dai suna zuwa suna yin katin zaɓe. Kuma muna tunanin kafin lokacin zaɓe za a samu wa'anda ba su da katin zaɓe kuma sun mallaki katin zaɓe. Kaga an samu ci gaba. Wasu kuma dama akwai katin zaɓen su a hannunsu.
Ok, already dama suna da katin zaɓe.
Tabbas.
A daidai wannan lokaci karamar hukumar Gwagwalada tana ɗauke da ƙabilun mabambanta, har akwai Fulani waɗanda kila wasu ba suna cikin a garin Gwagwalada ba ne, amma suna karamar hukumar Gwagwalada. Kana da wani kira gare su?
Eh, mu dama Gwagwalada a gari ne wanda yake da al'umma, kusan a Abuja zai zama shine na biyu a wajen samun wajen population na al'umma kala-kala da yare kala-kala. So alhamdulillahi, jan kunne na ko kuma jawo hankalin al'umma na Gwagwalada shine already ba ta da wannan kabilanci din da sauran wasu local government suke da shi makotanmu wa'anda muka san cewar suna da kabilanci. To ni ina ganin Gwagwalada ba garin da za a ce yana da kabilanci ba ne ba, gari ne wanda yake tafiya tare kuma tsira tare. Inda a Abuja ne, Gwagwalada ta yi fice akan wannan, insha Allah.
Na'am, to duba da cewar muna kallon wannan zaɓe akwai ɗan sauran lokaci a wanda za a gudanar da shi, wanda kuma muna kallon kan ma sai ya shiga sabuwar shekara ne a ta 2025. Kun fara zagayen yaƙin neman zaɓe ne ko akwai sauran lokaci?
Eh, akwai sauran lokacin yawon kamfen. Ina ganin insha Allah 29 ga wannan watan za a fara yawon neman Al'umma yaƙin neman zaɓe.
gangamin yaƙin neman zaɓe. Na'am, so da dama za ka ga idan aka ce an fara gangamin yaƙin neman zaɓe, ana yawan haɗuwa tsakanin mabambancin magoya baya na wannan jam'iyya da wannan jam'iyya, wanda har hakan ya hakan haddasar da tashin hankali. Wasu lokutan akan ji ma juna rauni, wani lokacin ma har aka rasa rayuka. Ban san ko kana da kira ga al'umma ba su gane cewa dukkan wani abu da ake yi ana yi ne domin samar da shugabanci, kowa ya riƙa haƙuri da buƙatuwarsa da kuma damuwarsa, wanda dukkan aka haɗu aka samar da shugaba na gari, kowa zai amfana.
To, ni kirana da duk wani wanda zai yi takara, zai nemi yaƙin neman zaɓe yawo, ni kirana gare su shine kada ya zamanto cewar an koyar da matasanmu rashin son zaman lafiya. Duk wanda ya san cewar zai fita zaɓe, mu kira a gare mu a kai shine a tsaftace wa'anda za su fita yaƙin neman zaɓen nan don gudun abin da zai je ya dawo. Domin mafi akasari a al'umma na mana kallon mu 'yan siyasa a duk lokacin da irin wannan lokaci ya zo, lokaci ne da za a samu raunuka, mutuwa, asara da sauransu. To alhamdulillahi wayewa na zuwan mu al'umma, kuma yanzu kusan mutane duk abubuwan yana raguwa na irin wa'annan abubuwan da ake samu. So ina ganin insha Allah duk kowa yana da wannan tsarin na tsaftace yawon neman yaƙin zaɓensa.
Na'am, wani shiri kuke da shi domin ganin wato jami'an tsaro sun ba ku haɗin kai a lokacin gangamin yaƙin neman zaɓe? Za ka ga kamar yadda ma tambaya baya cewar matasa suna fito da makaman da bai kamata suna fitowa da su ba, suna kuma shaye-shaye a lokacin gangamin yaƙin neman zaɓe, wanda hakan kan sa hankalinsu kan gushe.
Da su je su aikata abin da bai kamata ba. Wani irin alaka ke tsakaninku da jami'an tsaro domin ganin sun ba ku kyakkyawan kulawa da kuma goyon baya lokacin da kuke gangamin yaƙin neman zaɓe?
Ai duk wani yaƙin neman zaɓe da za a je, kusan jami'an tsaro suna iya bakin ƙoƙarinsu wajen tsabtace irin wa'annan mutanen da cire su daga cikin tafiyar. Kuma alhamdulillahi jami'an tsaro na Gwagwalada suna iya bakin ƙoƙarinsu wajen ganin an samu zaman lafiya a dukkanin wani yanayi. Suna ba da tsaro daidai gwargwado, kuma muna gani, kuma muna yaba musu, kuma muna gode musu.
Na'am, duka 'yan takarar kansilan naku a mazaɓar a ƙaramar hukumar Gwagwalada, shin akwai wata 'yar takarar kansila mace ko duka maza ne?
E, a cikin 'yan takararmu akwai mace wadda take neman kansila.
Wato da gaske dai abin da namiji mace za ta iya fima da tunaninsa kenan.
So akwai mazaɓin da za ka gane mace ce za ta iya yin wani abu a wurin. Kuma kaga ta yi abin da namijin ma bai yi ba, saboda ai kamar yadda nake cewa kansiloli 'yan majalisa ne na local government. Ba su da wani abu da za su iya yi illa su kai koken al'umma su
ga shugaban karamar hukuma.
Eh.
A to duba da cewa za mu kalli a koda kansiloli sun kasance su 'yan majalisa ne ga shugaban karamar hukuma, amma akwai wanda ana kallon cewar akwai koke da kuma irin zurfin tunani akan bukatun al'ummansu wanda yake za su iya ɗauka don zai su gabatar ma da shugaban karamar hukuma domin ganin wato ya share ma al'ummar su kai. Duka duk nama wannan tambayan a can ba ɗaya bayan ɗaya, kuma duka ka riga wato ka ba da bayani. A ƙarshe, menene fatanka ga hukumar zaɓe a game da wannan zaɓe da za a gudanar na ƙananan hukumomi na wato da ke na birnin tarayya Abuja duka guda shida?
Fata na ga ɓangaren hukumar zaɓe shine
da ta kan tsara zaɓe ta jagoranta gabatarwa.
Ta yi ƙoƙarin tsabtace wa'anda suka ci, domin me ita a hukumar zaɓe ita ce alƙalin aiwatar da waye ya ci zaɓe. Don haka duk wani abubuwa da za a kiyaye na ɓangaren abin da al'umma za su gamsu da shi duk yana hannun hukumar zaɓe. Don haka muna mata kyakkyawan kallo cewar za ta aiwatar da abin da aka ga yayi. Duk wani abu da aka ga ya ci ya yi winning, to ina da tabbacin cewar hukumar zaɓe ba za ta yi wani algushu ba, za ta faɗi gaskiya, kuma muna mata fatan za ta kiyaye, kuma muna mata fatan za ta yi.
To honorable, muna godiya da wannan amsa gayyata da kai, da fatan nan gaba ka ƙara ƙwanƙwasa ƙofa a lokacin da kila an fara gangami yaƙin neman zaɓe, za mu so mu ji ina aka kwana a game da wannan takara naka. Da fatan da ka zo lafiya, Allah ya koma da kai gida lafiya. Amma su kallon mu, duba da yanayin lokaci, duka duka da haka muka kawo ƙarshen wannan shiri na Abuja a Yau. A madadin hukumar Kaftan TV da kan ɗauki nan kawo muku wannan shiri, sai kuma bakon nan wanda muka kasance tare da shi, Honorable Shamsuddin, wato mun kasance da Honorable Shamsuddin wato Tukur a daidai wannan lokaci, dan takarar kansila a karamar hukumar Gwagwalada a jam'iyyar ADP. Duka a madadin su, ni Yusuf Shehu Koro na jagoranci na kuma gabatar ke cewa assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh, ma'asalam. Wanda kuma a ƙarshe ga nan ba nan da za mu kira ga dukkanin wani ɗan takarar kansila ko kuma ciyaman da ke ƙananan hukumomin nan duka gaba ɗaya na Abuja wanda zai iya kira domin sha ba shi dama ya shigo wannan shiri. Za ku neme mu ne a cikin wato 08134069214. Da fatan za ku ƙara kasancewa da mu a cikin sabon shiri zai zo muku wato a daidai wato a sati mai zuwa. A huta lafiya.